Jama'atu TV Radio Online, labaran mako, shiri na musamman. Labaran mako. Baba Sidi ya shiga jihar Yobe bayan kammala majalisai a jihar Gombe. An yi kira ga jagororin Jama'atu su ƙara ƙoƙari da kuma jajircewa akan aikinsu. An zaɓi sabon shugaban Jama'atu Media. Jama'a, assalamu alaikum. Ya ƙaunar Najamul Huda, wato Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allah ya ƙara mana ganin girmansa ya kuma tsare mu saɓa masa. Amin summa amin. Barkanmu da sake haɗuwa da ku ta cikin wannan shiri mai tarin albarka na labaran mako, wanda muke kawo muku labarai har ma da rahotanni kala-kala waɗanda suka shafi tafiyar Jama'atu Ahbabu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Shirin yana zuwan muku ne daga Jama'atu Media and Publication Nigeria, ɓangaren blogger da kuma National Reporter, ƙarƙashin jagorancin Nazifu Nasidi Ɗanbatta. Abba Iliya Inkiya AS Kabo Baskore, ni ne zan karanto labaran a wannan rana ta Lahadi 20 ga watan Sha'aban, shekara ta 1447 bayan hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina, wanda ya yi daidai da 8 ga watan Fabrairu 2026 miladiya. Imamu Ahbabu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam Maulana Sharif Sani Jambulo ya shiga jihar Yobe a ranar Alhamis ɗin da ta gabata. Baba Sidi ya shiga jihar Yobe don gabatar da majalisai guda 5 cikin kwanaki 4 bayan kammala majalisai a yankin jihar Nasarawa da Gombe. Kuma a wannan rana ta Lahadi zai gabatar da majalisin ƙarshe a garin Potiskum, unguwar Arikime, layin famfo 2, da misalin ƙarfe 8:30 na dare, insha Allahu. An yi kira ga jagororin Jama'atu akan su ƙara ƙoƙari da kuma jajircewa akan aikinsu. Wannan kira ya fito daga bakin National Reporter na Jama'atu Media and Publication, wato Nazifi Nasiri Ɗanbatta.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Yan uwa masoya Annabi, musamman yan uwa abokan aiki.
Shugaba ga mu a san ka yanzu mun cika wakil, kowane ɗaya a cikin mu ya ɗauko uban sakil, ba sani ba sabo sai kai almutawakkil, rungume muka zauna da mu ya farkon mu.
Na kwamiti na Jama'atu Media and the Publication, muna ƙara kira junanmu gaba ɗaya mu ƙara ƙoƙari da himma a cikin wannan aiki namu. Shaidar da aka yi mana ta cewa za mu iya ita ce ta sa aka zaɓo mu kuma aka saka mu a ciki. To mu yi ƙoƙari wajen sauke wannan nauyi wanda babu wanda zai iya biyan mu akan wannan aiki sai Allah, sai kuma wanda muke aikin dan shi. To mu yi ƙoƙari domin ranar da za mu ɗebi adashinmu, to waɗanda ba sa tsarin za su yi da na sani su ma su ce ina ma sun yi. To Allah dai ya taimake mu kuma Allah ya ƙara ƙarfafar alfarmar Annabi sallallahu alaihi wasallam. Daga naku Nazifi Nasidi, National Reporter.
Da fatan wannan kira ya je inda ya kamata kuma za a yi aiki da shi. An yi kira ga jagororin Jama'atu da su ƙara ƙoƙari da kuma jajircewa akan aikinsu don sauke nauyin da yake kansu. Wannan kira da nasiha ta fito daga bakin shugaban Jama'atu na ƙaramar hukumar Wudil da ke jihar Kano, kuma shugaban harkokin cikin gida na Jama'atu na jihar Kano, wato Alhaji Musbahu Aliyu, lokacin da wannan shiri ya yi wata tattaunawa da shi.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Yan uwa masoya manzon Allah, ya ƙaunar Annabi. Allah ya ƙara mana sansa, ya tabbatar da mu, ya kuma ɗanyata harshen mu a cikin ambatansa. To yan uwa masoya manzon Allah, ina ganin jan hankalin da zan yi musamman ga jagororinmu na Jama'at Ahbabu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Watan aiki ne fa a gaban mu ba ƙarami ba, wanda yake fafutukar da jagoran mu Asiri Sharif Sani kullum yake kuma tunatar da mu ya za a yi mu biya haƙƙin Annabi, irin ƙaunar da manzon Allah yi mana, ƙaunar da Annabi yake mana, ya za a yi mu biya haƙƙin wannan soyayya.
Wannan shine abin da ya kamata mu tsayi a kai. Dole mu wajibi sai mun ɗanyata harshenmu da ambaton Annabi, mun tafi mun tabbatar da digadiginmu akan gwadaban Annabi, mun yi fafutukar haɗa kan al'ummar manzon Allah da kuma musamman 'yan jama'a da ahbabu Rasulullahi. Wannan tafiya fa ba abin da take fafutuka ko take ƙoƙari ko take so ta koyar da mu illa tsananin tsagwaron ƙaunar Annabi na haƙiƙa, ba na da'awa ba. Kar mu taɓa tuna kanmu, ba kowa ne mu ba, ba kowa ne mu ba. Mu tuna kullum kullum abin da ya cancanta da mu shine mu tuna manzon Allah, isar Annabi, alfarmar Annabi. Amma kar mu dinga ganin kanmu. Ganin kai shi yake janyo babban hatsari.
Alhaji Musbahu Wudil kenan. Allah ya sa a yi amfani da wannan nasiha, amin. Masu sauraro, kada ku sha'afa, kuna sauraron shirin labaran mako daga Jama'atu Media and Publication Nigeria. Kuma za ku iya kallon cikakken bidiyo na wannan shiri da ma sauran shirye-shiryenmu a YouTube channel ɗinmu mai suna Jama'atu TV and Radio Online. Kafin shirin ya ci gaba, mu saurari wannan kasidar tare da Malam Umar Benue.
Mai isa a fadar Allah sayyidul kauni, mai isa a fadar Allah sayyidul kauni. Na sako makagina wanda ya yi dare rana, mai biyan bukatu na zaljalalu rahmani. Mai isa a fadar Allah sayyidul kauni. Rabana salatinka da daɗawa manzanka, ahalihi sahabu duka a saka su rabani. Auliya gaishe ku, ni ina ta ƙaunar ku, Shehu Tijjani san ku na kawar da rudani. Jiyali ya gaishe ka, ya jini na mai maka, kaulahi muna san ka, dole ne kawai mun bi. Mai isa a fadar Allah sayyidul kauni. Gasuwa ga babanmu Sidi ga masu bahu, Allah ja da kwananka dan isar masoyinka annabin musulmanni. Sallama nake gunka mai Madina mai Makka, dan isar Fadimarka amsa in ji zulmanni. Rabana ka dube ni, ka daɗe ni irfani, dan isar sarrafahu na yaban Abul kauni. Mai isa a fadar Allah sayyidul kauni. Rabu ne ya zaɓe ka matsayi ko an baka, babu wanda zai kai ka nan da can Abul kauni. Mai isa ma asumi kai ka zamto imami a dukan mai mukami ba batu na gaulani.
Allah ya ƙara kusanci ya kuma ƙara basira, amin summa amin. A nan ma an yi kira ga 'yan Jama'atu baki ɗaya akan suna yin haƙuri da kuma afuwa, musamman ga 'yan uwa masoya Annabi sallallahu alaihi wasallam. Wannan kiran ya fito daga bakin shugaban matasan Jama'atu na ƙaramar hukumar Tsafe da ke jihar Zamfara, wato Malam Tijjani Musa, lokacin da wakilinmu na Zamfara Yusuf Abdullahi ya yi wata tattaunawa da shi.
Alhamdulillah, ita ma wannan tambaya na ji daɗinta domin Allah, saboda ina da kira da nakan yawan yi idan muna taro. Duk wanda ke halarta taron mu yana jin ina yawan yin kira akan haka, kuma gashi ko yanzu akan shi zan ƙara yi. Ina kira ga jama'an mu gaba ɗaya na ahbabun manya da yara, maza da mata, dan Allah mu ƙara haƙuri da junanmu, mu ƙara haƙuri da junanmu, mu kasance masu haƙuri. Shi haƙuri mataki ne na nasara insha Allah. Ina kira ga duk ɗan ƙungiya ya ƙara haƙuri, kuma dan Allah mu daina ɗaukar jita-jita, mu daina gulmace-gulmace. Da Allah mu tsaya akan turba ta gaskiya, mu fale kwal khairan auliya samud, mu tsaya a wannan tafiyar dan Allah, mu tsaya akan fale kwal khairan auliya samud. Da Allah duk abin da zaka faɗa ya bata ma dan uwanka rai, dan Allah kar ka faɗi shi, musamman ba gyara ba ne a cikin addini. In gaskiya ce zaka faɗa wannan, dama kira dama an san shi mai laifi, an ce yayi laifi ran shi zai iya ɓaci, to wannan Allah bai hani ba. Amma a ce ka kago wani abu na ra'ayin rayuwarka dan ka raba kan wani da wani, Da Allah ina kira ga 'yan ahbabu gaba ɗaya, dan Allah mu janye wannan a rayuwarmu, mu daina kishi da jan haushi da
Allah ya sa mu yi aiki da wannan nasiha, amin, kuma ya ƙara haɗa kan masoya Annabi sallallahu alaihi wasallam. An tabbatar da Malam Umar Abubakar Garba Benue a matsayin wanda zai jagoranci kwamitin midiya na Jama'atu. Wannan zaɓi ya biyo bayan wadda shugaban Jama'atu na midiya, wato Muhammad Sidi, ya yi zuwa ƙasar waje, kuma zai kwana 2 kafin ya dawo. Wannan sanarwa ta fito daga babban kwamiti na Jama'atu, inda Malam Umar Benue zai ɗora da ayyukan da shugaban ya faro insha Allahu. Muna masa fatan alkhairi da kuma fatan Allah ya yi riko da hannayensa wajen sauke nauyin da yake kansa. Ana kira da dukkan members na midiya su ba wa sabon shugaban haɗin kai don cimma abin da aka sa gaba don ci gaban ɓangaren. Yanzu kuma za mu je ga ɓangarenmu na hadisan Annabi sallallahu alaihi wasallam tare da Malam Hamisu, wato sifikan Annabi, wanda yake ɗauko hadisan daga littafin Tufa wanda Sheikh Sharif Sani Jambulo ya wallafa shi.
عن ابن عباس رضي الله عنهما قال النبي صلى الله عليه وسلم: خمس بخمس، ما نقض قوم العهد إلا سلط عليهم عدوهم، وما حكموا بغير ما أنزل الله إلا فشا فيهم الفقر، ولا ظهرت فيهم الفاحشة إلا فشا فيهم الموت، ولا طففوا المكيال إلا منعوا النبات وأخذوا بالسنين، ولا منعوا الزكاة إلا حبس عنهم القدر. أخرجه السيوطي في جامع المسانيد والمراسيل. An karɓo daga Sayyidina Abdullahi dan Abbas, Allah ya ƙara musu yadda, ya ce Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce: khamsun bi khamsin, abubuwa guda biyar suna jawo abubuwa guda biyar. Na ɗaya, ma naqada qaumun al-ahda illa sullita alaihim aduwwuhum, mutane da ba su warware alkawari ba face sai Allah ya shugabantar da makiyansu a kansu. Ma'ana, duk sanda mutane suka ɗauki ɗabi'ar saba alkawari, to Allah zai shugabantar da waɗanda ba sa ƙauna a kansu, ko kuma waɗanda za su cutar da su, ya zama su ne shugabanni. Wa ma hakamu bi ghairi ma anzalallahu, duk sanda suka yi hukunci da wani abin da Allah ya saukar, illa fashafihim al-faqru, to sai talauci ya fantsama a tsakankaninsu. Ma'ana, duk lokacin da mutane suka daina hukunci da littafin Allah da koyarwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, to talauci zai fantsama, zai yadu a tsakankaninsu. Wala zuharat fihim al-fahishatu illa fasha fihim al-maut, alfasha ba za ta bayyana a cikin su ba face sai mutuwa ta yaɗa a cikin su. Ma'ana, duk lokacin da ya zama ana bayyana laifuka a sarari, a zahiri, ba a jin kunya, ana iya laifuka a ko'ina, to Allah zai sauko da mutuwa, ya zama ana ta mace-mace. Wala daffaful mikyala, ba za su taɓa tauye ma'auni ba, illa muni unna bata, face sai an hana su tsirrai. Wa ukhizu bisinin, kuma a riƙe su da fari. Ma'ana, idan mutane suka riƙa tauye ma'auni a wajen sana'a kamar awo, sai ya zama ana tauye ma'auni, to Allah zai tsare tsirrai, ya zama an daina samun yalwar abinci, sannan kuma a riƙe su da fari. Wala mana zakata illa hubisa anhumul qadaru, ba za su taɓa hana zakka ba face sai an tsare ruwan sama gabarin su, daidai da yayyafi sai a neme shi a rasa. Waɗannan abubuwa da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗa, idan aka aikata su guda biyar, to za a haɗu da abubuwa guda biyar. Allah ya tsare mu, ya bar mu akan tafarkin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Sayyadi, muna godiya. Kafin mu yi sallama, wannan shiri yana taya mataimakin shugaban Jama'atu na ƙasa baki ɗaya, wato Dr. Alhaji Malam Bashir S. Lamido, murnar kammala karatunsa na PhD Doctor a Ahmed Bello University Zaria. Allah ya ƙara jagora da kuma nasara, alfarmar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. A nan ne muka zo ƙarshen shirin labaran mako na wannan makon. A madadin dukkan 'yan uwa da abokan aiki baki ɗaya, waɗanda ake jin muryarsu da ma waɗanda ba a jin muryoyinsu, Nazifi Nasiri Ɗanbatta shine ya shirya kuma ya tsara shirin kamar yadda kuke jin shi. Ni kuma Abba Iliya Inkiya AS Kabo Baskore da na karanto nake cewa ma'assalam. Allah ya bar mu da Annabi.
Jama'atu TV Radio Online, labaran mako, shiri na musamman.